Jam'iyyoyin siyasa 110 ke neman yin rijistar zama jam'iyyu a Najeriya, a cewar hukumar zaɓe ta INEC. Jam'iyyar PDP ta amince da makusancin Wike, Samuel Anyanwu, a matsayin sakataren jam'iyyar na ƙasa. Ga cikakkun labaran tare da ni Hanasu MD Ibrahim. Matatar mai ta Fatakwal da ke ƙarƙashin kamfanin man Najeriya NNPCL ta kwashe fiye da wata ɗaya ba ta yi aiki ba, biyo bayan rufe matatar da zummar yin gyare-gyare. Tun a watan Mayun shekarar 2025 ne tsohon mai magana da yawun kamfanin NNPCL Olufemi Soneye ya bayyana rufe matatar sakamakon gyaran da za a yi mata. 'Yan kasuwar man fetur waɗanda suka bayyana damuwarsu kan rufe matatar a baya sun koka har zuwa wannan lokaci da ake matakin cika watanni 2 da fara aikin, matatar ta Fatakwal bata dawo kan gaɓar aiki ba. Wannan na zuwa ne yayin da hukumar EFCC mai yaƙi da cin hanci da rashawa ta Najeriya ke gudanar da bincike kan kuɗaɗen da aka kashe wa matatar da sunan gyaran ta. Hukumar zaɓen Najeriya INEC ta tabbatar da karɓar buƙatun ƙungiyoyi 110 da ke neman a yi musu rajista domin zama jam'iyyun siyasa a hukumance. Gidan talabijin na Channels ya ruwaito cewa shugaban hukumar Farfesa Mahmudu Yakubu ne ya bayyana hakan a wannan Laraba, wanda ya ce yanzu haka suna tantance buƙatun ƙungiyoyin kamar yadda doka da ƙa'idojin hukumar suka tanada. Tuni dai hukumar ta wallafa jerin sunayen ƙungiyoyi guda 110 tare da sunayensu da takensu da adireshi da kuma sunayen shugabanni da sakatarorinsu. Sufeto Janar na 'Yan Sandan Najeriya Kayode Egbetokun ya bayyana cewa an kama mutane 53 da ake zargi da hannu a hare-haren da suka yi sanadiyyar mutuwar mutane da dama a jihohin Benue da Plateau. Ya ce an kama mutane 26 da ake zargi suna da hannu a harin Yelewata na jihar Benue, sa'annan wasu 22 a Plateau, sai kuma ƙarin wasu biyar a jihar Benue tare da ƙwato makamai 10. Harin Yelewata ya yi sanadiyyar salwantar rayukan mutane 47 da raunata 27. Babbar jam'iyyar adawa a Najeriya PDP ta mayar da Samuel Anyanwu, makusancin ministan Abuja Nyesom Wike, a matsayin sakataren jam'iyyar na ƙasa. Muƙaddashin shugaban jam'iyyar na ƙasa Ambasada Iliya Damagum ne ya sanar da hakan a yayin wani taron manema labarai da ya gudana a hedkwatar jam'iyyar da ke Abuja, kamar yadda jaridar Daily Trust ta ruwaito. Damagum, wanda gwamnan jihar Bauchi Bala Muhammad, tsohon shugaban majalisar dattawa Bukola Saraki da wasu manyan jigajigai suka halarta, ya bayyana cewa an kai ruwa rana kafin a yanke hukuncin karɓar Anyanwu a cikin kwamitin gudanarwa na jam'iyyar NWC. Ƙarshen labaran kenan, amma kafin mu ban kwana ga bitar muhimman kanunsu. Ƙungiyoyin siyasa 110 ke neman yin rajistar zama jam'iyyu a Najeriya, a cewar hukumar zaɓe ta INEC. Jam'iyyar PDP ta amince da makusancin Wike Samuel Anyanwu a matsayin sakataren jam'iyyar na ƙasa. A madadin ɗaukacin ma'aikatan DW Hausa da suka taimaka wurin kammaluwar shirin, ni Hanasu MD Ibrahim nake cewa mu kasance lafiya.